Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin taskar taku wacce aka fi sani da Taskar Al'umma, wacce aka ƙirƙire ta domin ku, ku al'umma, domin jin daɗin ku gami da nishaɗin ku da walwalar ku da muke ta ƙoƙarin kawowa a koda yaushe. A yau dai za mu kawo muku batu ne akan wato jaruma Maryam Yahaya da Rahama Sadau, domin ku masu sauraro ku zama alƙalai na kankin kanku, domin mun ji yadda ake ta faman cece-kuce a social media akan wacce tafi shigar banza ko kuma tafi nuna rashin tarbiyya a zahiri. Shi yasa mu kuma ba ma mu sai da zakara muka miƙo shi gare ku masu sauraro domin ku yi mana alƙalanci akan wannan maudu'i. Shin wace ce tafi nuna rashin tarbiyya, tafi kuma yin shiga mara nuna ɗa'a? Ku za ku tantance mana, sannan ku aiko mana da saƙonninku domin mu tattara shi mu aika ga wayannan jarumai, wala Allah zai iya zama izina gare su domin su gyara ko kuma su canza domin gobensu ta yi kyau. Muna sauraron ku, da fatan kuma za ku gyara zama domin jin cikakken shirin kamar yadda za mu kawo muku a yanzu.
Da maganin bakin ciki gashi babu saura.
Maryam Yahaya dai wato 'yar asalin jihar Kano ce, wato wacce ake gani ta fito daga jihar da ta siffantu da jihar addinin Islama. Hakan ne ya saka mutane suka yi ca a kanta matuƙa, ganin cewa yarinya ce ƙarama wacce bata wuce shekara 22 ba a duniya, wacce ta gama secondary school sannan ta shiga harkar fina-finai. Amma yanayin abin da take yi ko kuma yanayin shigarta na babu ruwana da kowa yana matuƙar tunzura al'umma, don haka ake ta faman cece kuce da ca a kanta. Domin ko mu daga Taskar Al'umma mun samu ƙalubale akan jarumar, wato daga ƙasashen Saudiya irin su ƙasashen Ghana, Niger, sannan da su Gabon da kuma Cameroon da kuma su Egypt, wato birnin Misra, da kuma wasu ƙasashe da suke kusa-kusa ko kuma nesa-nesa da ƙasa Najeriya.
Zuciya za ta je ba da ke ba. Assalamu alaiki yan mata na aminci.
Ta kuma jaruma Rahama Sadau, kamar yadda kowa ya sani, wato 'yar asalin jihar Kaduna ce, wacce ta taso a can ta yi karatunta mataki-mataki har ta samu diploma kafin ta shigo harkar wasan kwaikwayo, wadda ana tunanin ta shigo harkar ne tana da shekara 19 a duniya, amma daga bisani ta samu wato HND, abinda ake kira National Higher Diploma akan wato Business Administration. Wato hakan ne ya ba ta dama ta ci gaba da gwangwaje kolinta a duniyar wasan kwaikwayo, wadda ita yanzu take ɗaukan kanta a matsayin wata jaruma ta duniya baki ɗaya, wacce ta taka rawa a fim na kudancin Najeriya wadda muka fi sani da Nollywood, wato Nigerian film ɗin Turanci. Haka zalika tana taka rawa muhimmiya a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, wato ta arewacin Najeriya, wato fim ɗin Hausa, wadda haka ta ƙara ƙoƙari, wanda dalilin wani rigima da aka dakatar da ita daga Kannywood, wato ta samu kira daga babban mawaƙin nan Akon na ƙasar Amurka, wadda ta je can ƙasar Amurka ɗin har ta samu sinasinai ɗaya, biyu zuwa uku a cikin wani fim na ƙasar Amurka, wanda kuma a yanzu a ƙoƙarinta da muka ji tana ta yi shine na ƙoƙari wato ta haɗa collaboration, wato haɗin gwiwa da gwanarta, wato Priyanka Chopra ta ƙasar India nan, domin ganin ta fito a cikin fim ɗin India ko da sin biyu ne. Rahama Sadau dai mafarkinta mai matuƙan girma ne, domin ba abin da take so face ta tumbatsa ta zama jarumar da ta mamaye duniya baki ɗaya.
Ka zama wata ni ko gane zara.
Burina na sami.
To, hakan ne ya ba jaruman wato dukkanin yanayin shigarsu wato ya canza daga yanayin addininsu da al'adarsu, domin gani suke duniya ce take kallon su, take tozali da su, don haka dole su canza daga asalin kalarsu na zahiri domin rikida yadda za su zama sun yi gwagwarmaya da jaruman wato duniya baki ɗaya a wajen shiga da kuma gogewa da kuma gogayya ta ilimi. Hakan ne ya sa jaruman suka ringa faman keta hazo zuwa ƙasashe daban-daban kamar irin su US Amurka da kuma ƙasashen Ingila da kuma ƙasashen Indiya da ƙasashen Dubai domin buɗe Idanunsu da kuma ƙara sanin al'umma, domin al'umma su ma su san su, duniya su fahimci su waye su, wato a masana'antar shirya fina-finai ta ɓangaren Kannywood da Nollywood. Hakan ne ya bawa Rahama dama. Rahama dai, kamar yadda aka sani, ta samu damammaki da yawa wanda ta buɗe gurare daban-daban, wato wajen gyaran gashi, wato da irin su boutique, wajen sai da kayayyaki da jakunkuna da takalma. Sannan baya ga haka tana da kamfaninta, wato mai suna Sadaus Movies. Baya ga haka jarumar ta yi a ranar cikar shekarunta, wato na birthday ɗinta, ta ƙara ƙaddamar da wani babban wajen cin abinci wanda ta kira shi da Sadaus Homes. Wato dai haka dai dukkan abubuwanta takan alaƙanta shi da sunanta ne. Wannan dai jaruma, ko ba komai dai a wannan mataki jama'a sun yi Allah wadai da faman cece kuce a kanta akan ranar wannan buɗe wannan guri da ranar cikan shekarun 27 a duniya. To haka dai jama'a, sai mun ji daga gare ku da za ku gaya mana wadda ta fi shiga mara ɗa'a a cikin wa'innan jarumai. Muna sauraron